Sunana Muhammadu Usman Shuwa, wanda ya takarar gwamna jam'iyyar ADC.
To ranka daɗe, kamar me zaka ce dangane da zaɓen jihar Adamawa? Kana daga cikin waɗanda suka kasance a cikin 'yan takara. Kamar me zaka ce dangane da wannan zaɓen?
Alhamdulillah, abin da zan ce kawai shine Allah ya yi abin da zai yi, kuma abin da ya shi fi alheri. Amma kowa ya sani zaɓen da aka yi Adamawa da APC da PDP ba abin da suka yi illa sun sai kuri'a. Talaka kuma da yake ya manta da yancinsa, sai mai da kanshi kamar yadda albasa take. Ya kawo kanshi wannan wanda ya iya saya ya saya. Wannan ne abin da ya faru. Amma ni duk da haka na rungumi kaddara, haka Allah ya yi, kuma na gode wa Allah. Wanda ya yi nasara ina masa fatan alheri. Allah ba shi sa'a, Allah ya dafa masa, Allah ya ba shi zuciya da zai kyautata wa mutane, yawa mutane adalci, rungumi Adama, ya aje jam'iyya. Wannan shine abin da kuma ya nemi sauran 'yan takara ya zauna da su a ga da za ciyar da jihar nan gaba insha Allah.
To zaɓen Adamawan, kafin a kai ga ayyana shi gwamna da yanzu haka ya sake zarcewa karo na biyu, ya zo da wani abu watakila za a iya cewa ba sabon ba. An ga yadda zaɓen ya zama, an ayyana waɗanda suka ci nasara har sau biyu. Akwai wanda shi farko kwamishinan zaɓe ya yi, daga baya kuma aka turo wasu tawaga daga Abuja suka zo suka karasar da wannan lissafi. To kamar a naka ɓangaren da ka ga wannan batu a wancan lokaci, me ka tuna a zuciya ko kuma me ka ce?
Eh, abin da na tuna zuciya, na tuna zalunci, kuma an raina ma mutane Adamawa wayo. Wannan kwamishinan zaɓe Hudu ɗin yake da suna ko wane ne, wannan mutumin ya yi abun kunya, ya yi wa zuriyansa abun kunya, ya yi wa 'ya'yansa abun kunya, ya yi wa mutanen Bauchi abun kunya, ya yi abun takaici, abun tausayi, abin da ba za ka so a ce zuriyanka ya yi ba. Saboda Allah za mu yi magana, wannan mutumin a shekarun da yake da shi da farin gemu nan da yake, me ya rage masa a duniya? Ko an ba shi kuɗi, wani amfani kuɗi za ta masa? Gida zai gina ya ji daɗi? Mota zai saya ya ji daɗin hawanta? Ko mace zai aura ya ji daɗinta? A inda shekarun sannan yake, ya zo yi wannan katobara, fashi da makami, abin da ya yafi na Boko Haram, yafi na bandit, yafi na kidnapping. A daina wai batun magana a'a wai wata dokan kasa ta bada window a yi kaza a yi kaza. A'a, me local government 10 fa ba a kawo ba, amma mutumin nan ya zo declaring kuriya wai akan cewa ga wata ta ci zaɓe. Sannan abun kunya, ga karatu da ta yi, ga tunani da take da shi, ita ma ta je ta karɓa ta ce wai ta yi amanna da wannan. Ina aka taɓa yin wannan? Duk wanda yake da hannu akan wannan ya so ya kawo mana rikici a Adamawa, ya so ya kawo mana tashin hankali akan Adamawa. Ni ba na goyon bayan zalunci, ba na goyon bayan rashin gaskiya. Hudu abin da ya abun kunya ne, abun takaici ne, abun Allah wadare. Kuma mu muna roƙon Allah tun da wata mai albarka ya kai wannan abu, duk wanda yake da hannu don a mana rikici, a mana kama karya a Adamawa State, ya Allah muna roƙon ka ka mana maganin shi, ka isar mana, ka ɗauka mana mataki a kansa. Don wannan abun ba abin da ya kamata a mutanen Adamawa. An raina mana wayo, ba za a yi wannan abun a wani state ba. Amma mun gode wa Allah da ya takaita, ba a yi tashin hankali ba, an samu a yi abin da ya kamata. Ko ana rikici ba haka za a yi ba, ya bari mana kawo duka 21 local government ne. Me amfaninsa? Wannan abin da ya yi, wallahi wallahi na gaya maka, abun kunya ne, abun kunya ne, abun kunya ne, abun kai ba abin da ba mutum zai kwari. Ta kazanta, ta kazanta, ta kazanta. So duk wanda yake da hannu akan wannan abun daga sama har kasa, ya gane akan cewa yayi abun kunya, ya gane akan cewa yayi abun tausayi, ya gane yayi abun takaici, ya gane mutanen Adamawa suna kallon sa, duniya suna kallon sa, Allah yana ganin shi, kowa ya taba zuciyar shi, ya san abin da aka yi nan ba daidai ba, ya san abin da aka yi nan bai kamata ba. Kuma wallahi su jira su ga hukuncin Ubangiji.
Shin wani sako kake da shi musamman ga al'ummar jihar Adamawa da suka baka kuri'a duk da cewa ba kai ga samun nasara ba?
Ina musu godiya. Allah ya saka musu da alheri. Ni kam waɗanda suka ban kuriya na gode musu, Allah ya saka musu da alheri. Allah ne bai yi ba, su rungumi kaddara su yi haƙuri. Haka Allah ya yi. Amma an so ni, an nuna mini so, an nuna mini ƙauna, ba inda zan soka baka ga yadda mutane suke haba-haba kaina ba. Amma ba nan take ba. Shi Ubangiji bai kaddara ba ne. Su ɗauka Allah bai kaddara ba, duka mu rungumi kaddara da su. Waɗanda ba su zaɓe ni ba kuma ga zaɓin da suka zaɓi wani daban, Allah ya sa zaɓin nan da aka yi shine zaɓin Allah. Allah ya sa tuhuma da ake da rauni da ake ganin gwamnan ɗin da shi wanda ya ci zaɓe, Allah ya iyar masa, ya maye masa wannan gurbin da dukkan alkhairai, kuma Allah ya dafa masa, ya sa ya yi adalci, kuma ya gane akan cewa fa gwamnan nan hidiman jama'a ne, ya ji tsoron Allah, ya yi wa Adamawa shugabanci fi sabilillahi. Wannan shine abin da zan gaya mishi, kuma ina masa fatan alheri. Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana damuna mai albarka, Allah ya yi mana albarka dukkan lamuran baki ɗaya. Assalamu alaikum.